Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
'Yan bindiga sun tafka ɓarna a Birnin Gwari. Al'ummar ƙauyen Damari da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna na can suna ƙoƙarin tantance ɓarnar da 'yan bindiga suka tafka a wani hari da suka kai a jiya Alhamis da daddare. Ɓarnar ta yi sanadiyyar kashe mutum biyar da kuma sace wasu, waɗanda har yanzu ba a tantance yawansu ba. Shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari, Ishaq Usman Kasai, ya tabbatar wa BBC cewa ɓarayin sun shiga ƙauyen ne a wani lamarin mai kama da ramuwar gayya, bayan artabun da suka yi a ranar Litinin da wasu, waɗanda ake zargin mayaƙan ƙungiyar Ansaru ne, waɗanda ke gudanar da lamuransu a yankin. A yau muna ɗauke da labarin abin da mutane suke cewa game da sabon kuɗin da gwamnatin Buhari ta wallafa. 'Yan Najeriya sun yi martani game da sabon kuɗin da gwamnatin Buhari ta saki, da kuma abin da 'yan Najeriya ke cewa kan sabon kuɗin Naira da Shugaba Buhari ya ƙaddamar. An baje kolin takardun sabbin kuɗi da suka haɗa da Naira 1000, Naira 500 da Naira 200 a wajen wani biki da ke gudana a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda Babban Bankin CBN ya sanar, zai saki kuɗaɗen ne ga jama'a a ranar 15 ga watan Disamba domin su fara amfani da ita. Haka zalika, tsoffin takardun Naira za su daina amfani daga ranar 31 ga watan Janairu shekara ta 2023. Tuni dai al'ummar ƙasar suka fara tofa albarkacin bakinsu a kan wannan sabon kuɗi da gwamnatin Shugaba Buhari ta saki. Yayin da mutane da dama suka yi addu'ar Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi da kuma silar farfaɗowar darajar kuɗin ƙasar. Wasu na ganin kalar kuɗin bai yi ba saboda gane jabunsu zai yi wuya. Amma wasu jama'a suna ta martani a kan hakan. Zakariya Gambo ya yi martani ya ce, Allah ya sa an yi sa'a, Allah ya ƙara arziki mai albarka a ƙasar nan tamu. Tukur Lawan ya ce, sauƙin masarufi muke buƙata ba canjin sabbin kuɗi ba. Mustapha Maulud Dawan ya ce, Allah ya sa sabbin kuɗin su zama silar farfaɗowar darajar Naira a idon duniya. Anas Ismail Sadan ya ce, duk mai tsohon kuɗi ya nemi kayan rini ya rina kuɗinsa har sai sun dawo irin wannan. Abdullahi Malam ya rubuta, to fa Allah ya kyauta, amma fa ni a nawa ganin gaskiya akwai ayar tambaya, wannan sabon 1000 launin shi babu canjin kirki tsakanin shi da tsoho. Ina tsoron kada wasu mugayen mutane su riƙa cutar mutanen ƙauye don ba lallai su iya bambanta tsoho da sabon kuɗin nan ba. To Allah ya sa mu dace. Hani Ijanda ya ce, kundin bogi zai fi zagaye fiye da asalin, domin wannan kalar zai yi wuya mutum ya iya gane jabunsa. Muhammad HB Yusuf ya ce, ni fa akan na sa irin waɗannan kuɗin a cikin aljihuna na gwammace na zanna ba ko sisi saboda irin kuɗin bai min ba. Okasha Gwandu ya ce, ni fa sun mun kyau fa, kuma zan ci gaba da amfani da su, ba ruwana da wannan shirmen. Hayatu Muhammad ya ce, masha Allah, Allah ya ba mu alherin da arziki da amfani da wadata na wannan sabon kuɗin. Amin.